An kwance min lissafi. Jama'a, an kwance min lissafi. Tambaya ce guda ɗaya aka yi mun. Wato wannan salo na siyasa na wannan karan ya ci da 'yan masana'antar shirya fina-finai, musamman na Hausa, gaba. Akwai mutane da dama da suka rabauta da manya-manyan mukamai, wasu a gwamnatin tarayya, wasu a gwamnatin jihar Kano. To amma tambayar da aka mun, wane irin ci gaba suka kawo wa masana'antar shirya fina-finai wanda take ɗauke da ɗimbin matasa da suke ba da gudunmawa wurin nishaɗantar da al'umma fiye da waɗanda suka zauna a wannan kujerun a baya? Duk da cewa dai na san duk wannan kujerun da waɗannan suke kai kujeru ne na mutane gabaki ɗaya, amma kowa ya san gidansu, amma a cikin gidanku kowa kuma ya san ɗakinsu. Akwai su da yawa, amma za mu fara ɗaukan sample mutum uku. Na farko akwai Dr. Ali Nuhu, sarki kenan. Kowa ya san Ali Nuhu wurin gina matasa da ba su dama da kuma tsayawa da ƙafarsu. Abin yabawa ne, yayi an gani, wannan kotun ta ma babu. Amma bayan da aka bashi wannan mukamin ya zauna, musamman kujerar da take da alaka da harkokin fina-finai a Najeriya directly, wani abubuwa Ali Nuhu ya kawo ya sauya akalar harkokin fina-finai a masana'antar Kannywood? Wani irin sauya tasawirar tafiyar da harkoki ya yi? Wani opportunities ya kawo cikin wannan masana'anta daga cikin ƙasa Najeriya har izuwa wajen Najeriya? Shin Ali Nuhu ya taka rawar gani ko kuma gara jiya yau? To za mu je da findings ɗinmu. Duk abin da muka samu za mu zo mu gaya muku. Idan Ali Nuhu ya yi abubuwan burgewa musamman ga 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, za mu zo mu gaya muku. Idan kuma ɗumama kujera ya zauna yake yi, yake kallon wani ɓangare ya bar wannan ɓangaren, to za mu zo mu gaya muku based on our findings. Sai na biyu, akwai Alhajin Actor Sani Danja, mai faran-faran da jama'a, mai wasa da jama'a. Amma wasa da jama'a, faran-faran da jama'a shine kaɗai abin da ake da buƙata a masana'antar fim? Duk da cewar na san kujerarsa kujera ce ta al'umma jihar Kano gaba ɗaya. Duka mu 'yan Kano ne, amma kowa ya san gidan ubansa. Za mu je mu tambaya, mu laluba, mu ga cewar me Sani Danja ya yi na ci gaban masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a matsayinsa na jarumi mai shiryawa kuma mai ba da umarni. Sorry. Wani irin sauya akala da tasawirar harkokin fina-finai ya yi, wani opportunities ya kawo, wani tallafi ya kawo cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? Idan akwai, za mu zo mu gaya muku. Idan babu, to lalle za mu gaya muku dumama kujera yake yi, babu abin da yake yi, kuma gara jiya da yau. Sai na uku, Abba Al-Mustapha. Abba Al-Mustapha mutum ne ɗan comedy mai ƙaunar shiga al'amuran al'umma, wanda ya kawo arzikinsa ya zuba a cikin fim. But amma kujerar da Allah ya ba wa Abba Al-Mustapha kujera ce wacce directly take dealing da harkokin fina-finai na Kannywood. To Abba Al-Mustapha, wanda sauya akala tasawirar harkokin fina-finai yayi a Kano? Wani abubuwan ci gaba ya kawo? Wani tallafi ya sa gwamnatin jihar Kano ta shigo ta yi wa 'yan fim? Idan akwai, za mu zo mu gaya muku based on our findings. Idan kuma babu, ɗumama kujera yake yi, gara jiya da yau, to za mu zo mu gaya muku, amma ya danganta based on our findings. Akwai wasu da dama da mun gama da waɗannan, za mu ƙara ɗauko su mu kafa, mu ajiye, mu ji me suka yi wa harkokin fina-finai, wane taimako suka kawo, Wani sauyi akalar tasawirar fim suka yi, wani opportunity suka kawo mana, wani zamanantar da harkokin suka yi. Sarki Ali Nuhu, Honorable Sani Danja, Honorable Abba Mustapha, gare ku. Suna na Tiwa Shaba. Na gode.